Ita Aisha babu wacce ta samu ɓatanci cikin matan manzon Allah kamar ta. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Babu matar annabi da ta samu ɓatanci irinta. Shi ko Allah sai ya gwada mana kishin da ya fi na kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar annabi ya wanke ta ba, Allah da kansa barra'aha Allahu min fawqi sab'a samawatin. Daga saman bakwai Allah ya saukar da ayoyi wa hakama ala man iftara alaihi bil buhtan, wanda yayi wannan ƙarya Allah ya ce bi annahum ashabu ifkin wa kazbin wa buhtanin, duk waɗanda suka yi ƙagen zina ga Aisha maƙaryata ne. Wanda in ka dubi suratul Nur aya ta 11, innal ladina ja'u bil ifki, farkon sama Allah ya ce waɗanda suka zo da ƙaryan, Allah fa mahaliccin mu, waɗanda suka zo da ƙaryan in ji Allah. To idan mutum ya ce gaskiya ne fa, kaga ya ƙaryata Allah. Usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Me Allah ya ce? Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi. Duk wani mutumin da ya yayata wannan labari yana samun kasonsa na zunubi a wajen Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa. Sai Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu, amma jagoran wanda ya yayata wannan sharri shi kan ma Allah ya ce lahu azabun azim, shi kan ma maganar gafara ta ƙare. Allah ya masa alƙawari sai ya ƙona shi. Ka ji irin soyayyar da Allah ya nuna ma Aisha. Allah da kansa ya saukar da ayoyin nan. Saboda haka in ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce walamma takallama fiha ahlul ifki bizuri, a lokacin da aka samu mutane suna ta ɓatanci ga Aisha, garallahu laha, sai Allah ya yi ma Aisha kishi. Allah ya yi ma Aisha kishi, fa anzala laha bara'ataha, Allah ya saukar da ayoyi, ashara ayatin min alquran, ayoyi har guda 10, tutla ala ta'aqubil azmani. Waɗannan ayoyi za a ringa karanta su har tashin kiyama. In dai mutum musulmi ne sai ya karanta, kuma sai ya tabbatar Aisha ba mazinaciya bace.